Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A wannan karan mun faɗo hukuncin azumi, shi za mu yi magana a kai. Yana daga abubuwan da suke wajibi ga musulmi shine azumi. Azumi ɗin nan, kamar yadda muka faɗa a ɓangaren sallah, akwai sallah ta Qur'ani, akwai azumi, akwai sallah ta fiqihu, haka ma azumi. Azumi na fiqihu shine wanda zaka kiyaye sharuɗansa da abubuwan da suke ɓata shi kuma yayi. Amma shin shine azumin da Allah yake so? Ba shi ba ne. Azumin da Allah yake so shine azumin Qur'ani, ba na fiqihu ba kawai. Fiqihu zai ce maka idan kai kaza kai kaza ta ɓaci, idan kai kaza kai kaza ya gyaru. Amma bayan ka bar wa'annan, dole kai azumin Qur'ani domin ka samu azumi karɓaɓɓe wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mai azumin Qur'ani? Kamar yadda dukkanin ciki, kamar yadda ciki ya azumi baya ci baya sha, haka ma ido, baki, hannu, ƙafa, farji, hanci, harshe, dukkaninsu dole su yi azumi. In ba haka ba, Allah baya buƙatar ya baccin sa ya baccin sa ya je ce sha. Na'am, idan kuma ya ce sha, ya sabo guda biyu kenan. Ya bar azumin Qur'ani da Allah yake so, ya kuma bar azumin fikihu. Allah yana da hujja riƙe shi a matsayin bai azumi ba. Na'am, a ranar lahira idan ya azumin fikihu, Allah zai bai da hujja ya karɓe shi da ya riƙe shi da bai azumi ya azumi, amma tasirin azumin ne babu. Allah yana iya riƙe shi da cewa me yasa azumin bai tasiri ba? Saboda bai tasiri bai azumin Qur'ani ba. Saboda haka azumi muhimmi ne sosai. Barin ci tun daga bullo alfijir har zuwa faɗuwar rana na shari'a, wato gaba ɗaya sama jan ta tafi, mutane su kiyaye. Idan mazhabinsa ba haka ba ne, Allahu alam, wani abu ne daban, amma ba matsamma zai wahala ce akwai mazhabin da bai tafi akan dole sai rana ta faɗi ba, kuma faɗuwar rana ɗin ba na al'ada ba, faɗuwar rana na shari'a. A addinin aka ce faɗuwar rana shine dare yayi, wato gari gaba ɗaya kaf babu wani ja da ya rage a sama ko kofai na rana. Na yamma ne wannan jan ko na gabas. Amma da yawa mutane da sun gabas ga rana ba a hanya, sai kawai su fara ci. Akwai wata rana wasu mutane suna shan ruwa suna jira kamar me na gaggawa, abin da ban mamaki, minti 5 ba zai iya kara ba. Wannan minti 5 ɗin idan ya kara shi kenan fa azumin sa yayi, amma sai ya lalata azumin. Suna shan ruwa kuma jirgin sama yayi sama, sai ga rana tana haska jirgin, abin mamaki. Wannan akwai hadari sosai cikin irin wannan yanayi. To da haka sun atimmu siyama ila layl, ku cika azumi zuwa dare. Qur'ani ya ce dare shine gaba ɗayan wani alama na rana ya tafi a sama da ƙasa. So da haka a kiyaye da wannan. Mutum ya haƙuri da minti 5, in ma misali yana jira ne ya jira, hatta da sallar sai dan jira har lokaci yayi. Wannan mana cewa magarba ma wasu sukan yi ta lokacin ma rana bata faɗi ba. Na'am, sau tari mutane sukan zamantowa lokacin suke yin ta kafin kuma su gama ta rana ta faɗi, don haka sallar su tana yi. Amma shan ruwa matsala ne shi a yi shi kafin wannan lokaci, saboda shi rana bata gama faɗuwa ba. Sallah ita ba ta da matsala, idan ma lokacin ta bai shigo mutum yana yi, ko da raka a ƙarshe ta shigo lokacin sa ta yi. Amma azumi fa shi yanka ɗaya ne kawai, in ka sha ka sha ka gama da shi. Ba wani abu ne wanda yake mai ɗaukar lokaci mai tsawo ba kamar sallah da za ta ɗau 'yan mintuna. Azumi ibada ce da ya wajibi a kiyaye ta saboda kiyaye umarnin Ubangiji. Kuma wajibi ne kullum mutum in zai azumi ya niyyar yin azumi, ba kawai ya niyyar kin cin abinci ba don yin baya azumi ba, dole ya niyyar azumi. Haka nan ma kamar yadda muka sani, matafiyi bayan azumi, to amma idan ya dawo garinsa kafin rana ta karkata lokacin azahar ya yi kuma bai ci komai ba, wajibi ya ci gaba da kamewa ya niyyar azumi azuminsa. Mara lafiya shi ma idan ya warke bai ci komai ba amma ya warke, azumi yana shi, rashin lafiya hana shi azumi, sai ya warke kafin rana ta karkata, shi ma wannan shikenan azuminsa ya yi, zai dole yi azumi. To amma idan bai niyya yin azumi ba fa saboda wani uzuri bayan banda tafiya da rashin lafiya ko kamar mantuwa ko ya gafala cewa yau azumi ake yi, amma bai niyya azumi ya tashi shi dai bai ci wani abu, amma dai ba niyya azumi yake ba, idan ya tuna kafin rana ta karkata, to dole ya gaggawa ya niyya azumi, yawa ya jaddada niyyar azumi kuma ya rama ɗaya. Amma in ya ci abinci, to lallai ya sani ya ɗauko kansa aiki mai yawa na kafara. Hakanan ma idan yana azumi sai niyyar yanke shi, ya ji cewa baya azumi kawai ya fasa, shi ma azumi ya lalace.
Wajibi ne ya rama shi bayan sallah, wato bayan watan azumi ya wuce. Da ya niyyar yin abin da yake zai karya mishi azumi, sannan sai ya fasa amma bai ci abin ba, to shi ma dai ihtiyadi shi ne azumin sa ya karasa shi sannan ya rama shi. Duk da wasu malamai suna ganin wannan baya ya karya azumi, ya danganta da ya saba da niyyar yanke azumi. Niyyar yanke azumi ita ce take lalata azumi a wajen malamanmu, amma niyyar cin abinci ba a ci ba, ya ce azumi nake amma bari in je in ci abinci saboda yunwa nake ji ko wani abu, kuma sai fasa cin abinci, azumin da yana nan. Amma ya ji cewa na yanke azumin ma na fasa azumin, to shine ke karya azumi, dole sai ya rama shi bayan shekara. Na wasu malamai sun tafi akan cewa hatta da nabi ma shi ma ya bata azumi, dole sai ya rama shi bayan wata ya wuce. Idan ana kokwanton azumin Sha'aban ne ko Ramadan, idan ya yi shi da niyyar Sha'aban sai ta bayyana Sha'aban ne shikenan, ko ya yi shi da niyyar Ramadan ta bayyana Ramadan ne shikenan. Amma kada ya yi shi da niyyar cewa zai yi shi da niyyar azumin Ramadan, wannan bai inganta ba saboda ba Ramadan ba ne, bai tabbata ba. Amma zai iya yin shi da niyya mutaraddida cewa in Ramadan ne ya dace, in Sha'ban ne ya dace, kuma in ya dace ya yi. Amma babban matsala shine kada yi shi da niyyar Ramadan ne kai tsaye, saboda har yanzu ba tabbata ba Ramadan ne shi, kuma baya wadatarwa daga Ramadan saboda har yanzu bai da yakini cewa Ramadan ne. Kamar yadda yake a da ya ci abinci ya yi niyyar cewa zai ci abinci ranar kokonto Sha'ban ne ko Ramadan, sai ta bayyana cewa Ramadan ne kuma bai ci komai ba har kafin alfijir, kafin karkatar rana bai ci komai ba, to sai jaddada niyya ya azumin sa kuma azumin sa yayi. Abubuwan da suke kare azumi suna da yawa, wato abubuwan da suke lalata azumi wanda suke azumin fikihu kenan suna da yawa. Na'am, abubuwan da suke bata azumi wanda yake azumi ne na Kur'ani ba su da yawa, amma abubuwan da suke bata azumi azumin fikihu suna da yawa, saboda haka na Kur'ani suna da yawa, amma na fikihu ayyanannu ne daga ciki. Za mu kawo su in Allah yadda idan muka dawo bayani na gaba. Da wannan za mu ce lallai a kiyaye azumi, ya zamanto azumin mutum ya kame daga dukkan munanan ayyuka, ya zamanto ya azumin da yake azumin da Allah yake so, azumin da yake hana shi dukkan ayyuka munana. Akwai abubuwan da suke karya azumi wanda yake suna da dama, daga cikinsu wanda suke ya kamata mu kawo su. Azumi ya kasu kashi biyu da muka ce ba na mu muke kasa shi haka nan, ba wai kashi na fiqhu ba, ma'ana azumin da Allah ya yarda da shi da wanda bai yarda da shi ba. Azumi a wajen Allah yake, azumin da ya yarda da shi shine wanda komai sharɗan suka cika. Bayan mutum ya kiyaye al'amura na fiqhu, ya kiyaye abubuwa na akhlaq da umarnin Ubangiji, sai ya zama haka. Amma kawai ya kiyaye abubuwa na fiqhu bai kiyaye sauran abubuwa na akhlaq ba, to yana da matsala azumin shi gaskiya. Abubuwan da suke karya azumi, wajibi ne mai azumi ne san wayannan abubuwa kamar ci da sha. Ci da sha ya karya azumi, kowane irin abu ne ko komai kankantarsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, wata ƙura mai ƙarfi ya shaƙe ta shiga makogwaransa ya karya azumi. Na uku, gaba ɗayan kansa ya nutsar da shi a cikin ruwa ya karya azumi. So da haka mai azumi ba zai iya zuwa swimming ba, yi swimming ko da zai swimming ya wanka a cikin pool, swimming pool, to lallai ya tabbata cewa bai sanya kansa a cikin ruwa ba, iyakacin wuyansa ne a waje. Ganganta yin amai, ya zamanto ya amai da gangan, shi ma ya karya azumi. Ganganta wanzuwa akan janaba, da'ima ya zamanto yana cikin janaba, shi ma ya karya azumi. Har alfijir ya keto ya karya azumi. Saboda haka idan yana janaba ya gaggauta yin wanka kafin alfijir ya keto. Yin jima'i ko istimna'i, jawo mani da gangan da rana, ya karya azumi. Yin ɗura da abin da yake ɗurar ruwa ce, shi ma ya karya azumi. Wanda yake ɗurar ruwa yana shiga ta jijiyoyi ne, shi ma ya karya azumi. Nam idan yana shiga ta ba ta jijiyoyi ba ne bai karya azumi, kamar allura, wannan ba ta karya azumi. Amma ɗurar da ta jijiya take shiga, wannan ya karya azumi, wanda ake wa mutane marasa lafiya. Yin ƙarya ga Allah da manzansa ko wasiyan ko annabawa da wasiyansu.
So da haka wasiyan manzon Allah 12 musu karya, shi ma ya karya azumi. Wasiyan Annabi Ibrahim, wasiyan Annabi Musa, dukkaninsu haka ma annaba ya karya azumi. Saboda haka lalle a kiyaye, akwai hukunce-hukunce da yawa wanda suka shafi wannan abubuwa da muka ambata, musamman ma ci da sha. Ko yaya abu yake ciki, ko da cikin yawo yake, yana da hatsari a haɗiye shi domin zai iya karya azumi. Ko da ko jini nan, akwai jini da yake cikin dasashinsa ya haɗiye shi, in dai matsayin yawu ne yana cikin ya haɗiye shi, wannan bai karya azumi ba. Hakanan ma amma idan ya shigar da wani abu ta ido ko hanci ko kunnensa, sai ji makogwaronsa ya shiga cikinsa kai tsaye, to wannan ya karya azumi. Amma duk abin da ya je makogwaronsa kuma bai wuce bai dawo, shi kuma bai karya azumi ba. So da haka akwai hukunce-hukunce da yawa da suka shafi kura wanda muka kawo, dulmiyar da kai, jawo amai da gangan da gangan, mutum ya yi janaba kuma ya bari har alfijir ya keto yana da ita, ya karya azumi. Don haka dole ya wanka sannan ya kwanta. Na'am, da ya yi janaba a mafarki ne sai ya tashi ya ga yayi abin nan janaba, ya ga ya fitar da mani, to wannan sai je ya wanka, ba zai yi abin nan ba, sai je ya wanka kuma azumin sa ya yi. Jima'i ko jamani, lura da ruwa ta jijiyoyi, ƙarya ga Allah da manzo da annabawa da wasiyansu, dukkanin sun karya azumi. Da wannan za mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai lokaci na gaba za mu ci gaba da bayanin azumi. Sai an jima.